Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Cikin tashin hankali da damuwa kawu yake kallon Asma'u. Ya ce, Asma'u, kina da hankali ko kike faɗar wannan maganar cewa ba za ki aure shi ba, kin bar wa wata? Gyaɗa kaina ne raina a dakule na ce, ƙwarai kuwa kawu, na rantse ba zan aure shi ba, sai dai ya haƙura tunda babu halin ya haɗa mu biyun. Idan kuma da gaske ƙaunata yake yi tsakani da Allah, to sai ya zo ya yi abin da na ce. Kawu ya ce, baki isa ba, wato bakin ku ɗaya da uwarki ko? Da sauri na ce, ko ɗaya kawu, wannan ra'ayina ne, kuma don Allah ina neman alfarmarka da ka daina zagin Umma. Ka yi haƙuri, kar ka ce na yi maka rashin kunya a matsayinka na babba. Bai dace da abin da kake yi ba, ka daina don Allah. Kawu ya yi mamakin abin da yarinyar ta ce, wato suna so su yi musu baƙin ciki, su ga samu su ga rashi. Babun baɗilahu kenan, abin da ba zai yiwu ba. Wallahi ko gawar Asma'u ce sai an kai ta gidan Amjadu, sai dai idan shi ne ya ce ya fasa auren. A fusace ya ce, duk wani iya shege da za ku yi ke da uwarki a tafin hannuna kuke, kuma ku rubuta ku ajiye, jibi iwar haka kin zama matar Amjadu, kin zama mallakinsa, in dai ni ne wakilinki. Ya fita a fusace. Umma na je na rungume da kyau ina kuka ina share mata hawaye. Na ce, Umma, ki kwantar da hankalinki, duk yanda kike so haka za a yi. Ki zaɓa min miji wanda kike so, Amjadu na bar wa Mimi. Umma ta ce, Asma'u, kina jin abin da kawunku yake faɗa ko a kanki? Kina jin irin cin mutuncin da yake min? Na ce, Umma, duk na ji, ki yi haƙuri ki ƙyale su, dama ba yau suka saba miki cin mutunci ba. Ni na san yadda zan yi, insha Allahu Mimi ba ta da miji sai Amjad. Ki kwantar da hankalinki. Hannun ɗiyar ta da ta riƙe tana faɗin, Ubangiji Allah ya yi miki albarka Asma'u. Yanda kike yi min biyayya Allah ya baki 'ya'ya masu yi miki biyayya ke ma. Yanda kika ceci rai Ubangiji Allah ya sa Annabi ya cece ki ke ma. Wasu zafafan hawaye ne na hau sharewa lokaci guda tausayin kaina ya kama ni. Wani irin hali na shiga a lokacin ta inda na ji gwara gwara mun mutuwa da rayuwa. Allah Allah nake na ga Mima a gidan Amjadu ko ma samu hankalinmu ya kwanta. Allahumma ajirni fi musibati nake faɗa a cikin raina. Nake ta maimaitawa a cikin zuciyata tare da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci guda na zuciyata ta yi sanyi. Na kalli Umma tare da faɗin, don Allah Umma, kar a ƙara tayar da maganar nan, domin idan Mimu ta ji to wani tashin hankalin ne. Umma, ki ja kunnen ya Amina akan hakan. Umma ta ce, ni ma abin ya soma damuna Asma'u. Insha Allahu zan ja kunnensa, ke dai Allah ya yi miki albarka. Insha Allahu yanda kika sanya ni farin ciki ke ma 'ya'yanki za su sanya ki. Bacci ne sosai ya soma fusgarsa kaɗan kaɗan ya ji ringin ɗin wayarsa. Cikin kunnensa dalilin earpiece ɗin da ke manne a kunnensa. A hankali ya ɗauki wayar da ke saman ƙirjinsa yana dubawa. Miƙewa ya yi da sauri ganin lambar da ta kira shi. Ba tare da ya cire earpiece ɗin ba ya latsa wayar tare da faɗin, salamu alaikum. Murya Asma'u ya ji sama-sama ta amsa da wa alaikumussalam. Gabansa ya faɗi sosai. Lumshe idonsa ya haɗe da cije leɓɓan shi fargaba abin da zai ji daga kai tsaye ya ji ta ce, barka da yamma. A hankali ya ce, barkan ki dai Husna. Ya gida? Lafiya, ta faɗa babu sassauci ta ci gaba da cewa, yanzu kawu Yunusa ya bar gidan bayan ya sanar da mu saƙonka. Ok, shi ne abin da ya ja daga ya faɗa kawai daga bakinsa ya ja ya shiru yana sauraron ta. Ta ci gaba da cewa, Allah ya kaddara ni ba matarka ba ce. Ina yi maka fatan alheri. Idan son da kake min na gaskiya ne, a madadina ka zaɓi Mimi, ni na haƙura, ka maida maganar aurenmu kan 'yar uwata domin ceto rayuwarta. Wani irin gumi ne yake tsiyaya daga jikinsa. Bakinsa ya yi mishi wani irin ɗaci, ya soma jin zazzaɓi na shigar shi, jin abin da take cewa. Amma da yake namijin duniya ne, muryarsa a tsaye ya ce, meye hujjarki ta faɗar haka? Shin ni ne ba kya so ko kuma akwai wata manufa taki? Cike da dakiyar zuciya ta ce, i, duk biyun ne, ba wai ba na son ka ba ne, Mimu ta fi ni son ka. Bayan haka kuma ka yi mata alƙawarin aure. Ka yaudare ta da kalamanka haɗe da zaƙin bakinka. Ka yi kwance-kwance ka lasa mata zuma a baki. Daga baya kuma ka ce ka fasa aurenta? Shin ba ka tunanin halin da za ta shiga ko kuma kana so mu rasa ta? Son da Mimu take maka zai iya kashe ta. Wani irin yam yake ji a jikinsa, tsigar jikinsa tana miƙewa jin abin da yarinyar take faɗa.
A kausace ya ce, shi ne hujjarki? I, shi ne hujjata, ta faɗa babu wasa a cikin maganar. Ajiyar zuciya ya sauke minti 3 tsakani ya ce, shi kenan. Tunda haka kika zaɓa mana ni da ke mu yi rayuwa, na karɓi Mimi a matsayin mata kamar yadda kika buƙata. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Da sauri na ce amin. Auren Mimi alkhairi ne a gare ka insha Allahu. Kashe wayarsa ya yi ba tare da ya ce min komai ba. Lokacin na ji damuwar da ke cikin raina ta ragu, burina kawai in ga Mimi gidan Amjad mu huta da wannan masifar. Duk abin da ya faru tsakanina da shi na sanar da Umma, ita ma ta ji daɗin yadda ya amince lokaci guda. Hannunsa ya sanya ya dafe kansa da shi, lokaci guda kansa ya shiga sara mishi. Wani irin baƙin ciki da damuwa sun taru sun tsaya masa a maƙogwaro. Da ƙyar yake haɗiyar yawu. Sosai yake jin baƙin ciki da takaicin zafafan maganganun da yarinyar ta watsa masa. Lalle inda ranka ka sha kallo. Wai shi ne yau ‘ya mace take furta cewa ba ta son sa baki da baki. Yarinyar ma ƙarama irin Asma'u. Yana zaune a gurin hannunsa saman goshinsa, Girani da Iyami mai aikinta suka shigo falon. Iyami ta nufi dining tana gyara gurin, ita kuma Girani ta ƙaraso kusa da shi. Da sauri ganin yadda yake cije bakinsa ya sa ta dafa kafaɗarsa tare da faɗin, kar ka sake ka sanya damuwa a cikin zuciyarka har ta haifar maka da wani ciwon. Ni dai a ra'ayina na fi so ka auri 'yar baƙar yarinyar nan a cikin su biyun. Na ga kamar tana da kunya da hankali. Ta ƙarashe maganarta a tausashe. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, ta ce ba ta so na Girani. Zama ta kusa da shi cike da mamaki ta ce, amma wannan an yi 'yar banza. Ta samu miji mai zafi da kwarjini kamar ka ta ce ba ta so. In ban da ma matsalar ka na san ko mata dozin aka ajiye maka ai za ka iya da su. Amma wannan yarinyar ta bani haushi wallahi. Kwanciya ya gyara haɗe da lumshe idon shi, shi kaɗai ya san abin da yake damun zuciyarsa. Girani kuwa mita take, ta ce tun farko sai da na ce maka ka je ka auri Hafsatu. Ka ƙi ji, ka gani ai abin da nake guje maka. A hankali ya ce Girani magana ta wuce a halin yanzu, insha Allahu jibi za a ɗaura min aure. Da ma kowace ce na yadda, haka Allah ya shirya mu. Ta ce tunda dai ka yi niyyar auren mata biyu me zai hana ka haɗa da Hafsatu, na san in kai magana ba za su ƙi ba. Jajayen idonsa ya buɗe ya sauke su a kanta, fuskar shi a murtuke ya ce ki ƙyale ni da wannan zancen in ji da guda ɗayan ma ni da ba cikakkiyar lafiya ce da ni ba. Hararsa ta ce au ashe mun. Shiru ya cikin zuciyarsa ya ce Girani in ba ta yi wasa ba zai sauke fushinsa a kanta. Yanzu juya mata baya ya yi da ta gaji da mitar da ta tashi daga gurin. Wayoyinsa duk kashe su ya yi domin baya buƙatar damu a halin da yake ciki. Ji yake zuciyarsa tana iya bugawa ta tarwatse. Sai dab da magariba ya tashi daga kwanciyar da ya kai tsaye masjid ya nufa. Ya yi sallolinsa tare da addu'ar neman zaɓin Allah ya fito daga masallacin. Jama'a na ta miƙo masa gaisuwa. Amjadu ba shi da wulaƙanci sosai ya tsaya ya gaisa da mutane. Cikin ikon Allah yana shiga gidan ya ji zuciyar shi ta yi masa sanyi sakamakon karatun Alƙur'ani da ke tashi a falon Girani. Ta kamo tashar Saudi Arabia, jama'a na ta kewaye ɗakin Ka'aba. Zama ya kusa da ita da carbi a hannunsa sai da ta kammala tukunna ta kalle shi. Cike da kulawa ta ce Iyami ta girka dafadukan shinkafa. Ta yi amfani da busasshen kifi ya yi daɗi sosai. Murmushi ya ce na ji daɗi kuwa domin rabona da cin abinci mai nauyi har na manta. Girani ta miƙe haɗe da ajiye carbin nata a kan kujera. Girani ta ce na ga alama ka taso ka cika ƙoshi sakar yunwa ta maka illa. Miƙewa ya yi bayanta yana ‘yar dariya domin ya kwantar mata da hankali. Shi kam a irin halin da yake ciki yanzu komai za a bashi ba zai faranta masa ba idan ba Asma'u aka bashi ba. Shirye-shiryen aure ya kammala, duk wani abu da ake buƙata akwai shi an ajiye. Idan da kuɗinka ka wuce matsalar komai. Tun safe suka Yunusa suka yo gayya, 'ya'ya da jikoki suka zo suka ƙare mana zagi ni da Umma. Mun ji baƙin ciki da ciwo abin da suka zo suka yi mana a unguwa. Amma daga ƙarshe muka haƙura muka ci gaba da sabgar mu. Duk abin da amarya take yi ni da Anta Hauwa mun sanya Mimi ta yi domin mai lalle har gida ta zo ta yi mata ja da baƙi. Anti ce ta sanya mata man shampo a kanta ta haɗa kayan gyara jiki. Na sanya Mimi a gaba na dinga mulka mata a jiki na gogewa. Yinin rana abin da muka yi kenan. Lokaci guda Mimi ta yi wani uban kyau, jikinta sai sheƙi yake. Murmushi kawai take yi ga lallenta ya fito raɗau abinka da farar fata. Bayan mun idar da sallar la'asar ne muka tafi can Yakasai gurin ɗinkin kayanmu. Kala uku duk iri ɗaya, ɗinki iri ɗaya, komai iri ɗaya muka karɓo.
A daidaita muka shiga muka dawo gida, sai murna nake Mimi ta saki ranta. Muna isa gida muka tadda Munno ta zo ɗakinmu, muka shige muka ci gaba da tsara yadda za mu gudanar da walima. Domin lokaci ya zo a ƙure, gobe ɗaurin aure, jibi kuma walima, kuma a ranar za a kai Mimi. Ƙarfe 5:15 a ranar Alhamis yana zaune a harabar gidan shi, jikinsa sanye da kayan motsa jiki. Rambo ya shigo cikin gidan a mota, ya gyara fakin ya fito, hannunsa riƙe da ledoji manya-manya masu ɗauke da tambari mai sunan kamfaninsa. Ƙarasowa ya kusa da shi tare da faɗin, "Sa, barka da yamma." Ɗago kanshi yana kallon sa kana ya amsa. Rambo ya ce, "Komai ya kammala kamar yadda ka umarta. Na je har gidansu na kai kayan." Fuskarsa babu wasa ya ce, "Alhamdulillahi. Ina binciken da na sanya ka yi min?" Rambo ya ce, "Mahaifin yarinyar dai kamar yadda aka faɗa maka talaka ne sosai. Don duk 'yan uwansa sun fi shi rufin asiri. Yana aiki ne ƙarƙashin kamfanin madara ta Cowbell bayan rasuwarsa. Haka na ji daga bakin abokan sana'ar shi. Ya rasu sanadiyyar hatsari a titin Sharaɗa, mota ta take shi." A hankali ya ce, "Wane kamfani yake wa aiki a lokacin?" Rambo ya ce, "Cowbell ne sa, kuma na samu labarin durƙushewar kamfanin shekaru 2 baya da suka wuce." Gyaɗa kansa ya yi alamar gamsuwa. Shi bai ma taɓa jin sunan wani kamfani na madara wai shi Cowbell ba. Ya ce, "Rambo, ka sa yara su gyara wannan gidan na madara, na san dai ya yi ƙura sosai. A wanke ko'ina a tsaftace. Inda akwai abin da ake buƙata ka ajiye a ciki. Sai su ma ka tambaye su akwai abin da suke buƙata sai ka ajiye musu, bayan ɗaurin aure sai ka kai musu kiɗin gidan." Rambo ya ce, "Insha Allahu za a yi yanda ka ce yallaɓai. A yanzu za a sanya yara su fara aiki." Girgiza kansa ya haɗe da ɗaga mishi hannu. Rambo ya nufi mota da sauri, shi ko Dodo na bayan shi a tsaye sai zara ido yake. Rambo na ƙoƙarin fita da mota ne sai ga motar Hibba tana ƙoƙarin shigowa ciki. Amjad na ganin ta ya miƙe da sauri gudun kar ta yi mishi shirme a gaban yaransa. Hibba ba ta cikin nutsuwarta tun lokacin da ta samu labarin aurensa take kuka kamar ranta zai fita. Ta kira wayarsa ya fi curin masaƙi ya ƙi ɗauka. Wani lokacin ma sai ta ji wayar a kashe. Kuka sosai ta sanya wa mahaifinta, dole ta sanya babu shiri mai citta ya dinga kiran Amjad ɗin a waya. Bai same shi ba. Lallaɓa ta yi ya ce ta yi haƙuri, insha Allahu ba ta da miji sai Amjad, tunda tana son shi. Gani dai ba za ta iya haƙura ba ya sanya ta biyo shi har gida. Yana ƙoƙarin shiga bedroom ɗinsa ta faɗo falo da gudun tsiya ta je ta rungume bayansa. Tana wani irin kuka mai shiga zuciya. Ta ce, "My apple, yanzu aure za ka yi ka bar ni, auren ma ka rasa wadda za ka aura sai mara tushe da asali wacce ake zargin shegiya ce." Tana kuka take maganar. Fuskar shi a ɗaure ya sanya hannun shi ya jawo ta ta gaban shi. Ido ya tsira mata tare da faɗin, "Waye ce miki matar da zan aura shegiya ce?" Hibba na kuka ta ce, "A gurin jama'ar gari da gidan rediyo." Ƙara haɗe fuskar sa, "In ƙara jin kin faɗa haka. Matar da zan aura tana da asali, duk sharrin jama'ar gari ne." Cikin kuka Hibba ta ce, "Na san duk irin asalinta da nasabarta, na fita. Ni ya kamata ka aura ko don son da nake maka." Zama ya da ita a cikin kujera, muryar shi a cunkushe ya ce, "Hibba, ba na son wata damuwa a halin da nake ciki. Ina mai tabbatar miki da cewar duk son da kike mun ta fi ki. Ni ma zan aure ta ne domin sadaukarwa." Tana kuka ta ce, "Don Allah ka aure mu tare, na yi maka alƙawarin zan jiyar da kai daɗi. Zan kula da kai kamar ƙwai. Zan tarairaye ka fiye da tsammaninka, ka taimaka ka aure mu tare." Kallonta yake da rinannun idanuwansa ya ce, "Ki je ki tambayi Asma'u. Idan ta amince shi kenan, ko bayan ɗaurin aurenmu da Mimi ne sai mu shirya aure da ke." Ɗago kanta ta da ke kafaɗarsa ta riƙe hannunsa tana murza tare da faɗin, "Wace ce Asma'u?" Idanuwansa ya lumshe a hankali ya ce, "Tsohuwar budurwata ce." Hibba ta ji gabanta ya buga daram. Yana nufin tsohuwar budurwarsa za ta roƙa ta sanya shi ya aure ta? Lalle da sake. Shi ko wane irin so yake mata haka? Ranta na yi mata suya ta ce, "Shin kana nufin ka ce ita ce ta sanya ka auri wannan ɗin?" Ɗaga kansa ya alamar i. Hibba ta sunkuyar da kanta tana wani tunani sannan ta ce, "Zan tambaye ta kuma in roƙe ta domin durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. In dai a kanka ne babu abin da ba zan yi ba. Ka bani lambar ta," ta faɗa tana miƙa masa wayarta. Karɓa ya sanya mata lambar Asma'u ta maida wayar cikin jakarta bayan ta yi saving number. Fuskarsa ta ƙura a ido tana kallonsa, idanuwansa a lumshe suke.
Ya ji kamar ana kallon shi ya buɗe idanuwansa ya sauke kan Hibba ta ƙura mishi ido kamar tsohuwar mayya. Mai da idanuwansa ya rufe yana jin takaicinta. A hankali Hibba ta matsa jikinsa sosai ta rungume shi haɗe da haɗe jikinsu tare. Ta tallafo kanshi. Kawai sai ya tsinci kansa shi ma da ƙura mata ido. Ya kasa hana ta abin da ta yi. Muna zaune a tsakar gida muna duba kayanmu. Babu laifi gidan ya fara cika da ƙawayenmu wanda suka samu labari sun soma zuwa. Kawai muka ji sallama, gabana ne ya faɗi lokacin da na ji muryar mai sallama irin ta Rambo. Gudun abin kunya ya sa na miƙe da sauri haɗe da zura hijab ɗina na leƙa soron. Ai kuwa Rambo ne tsaye gaban shi wasu manya-manyan ledoji ne guda huɗu. Fuskata na haɗe sosai na ce lafiya ko? Kamar mai jin tsoro na ya ce yallaɓai ne ya aiko ni. Ledojin da ke gaban shi nake kallo ya ce ga shi. Ya ce a kawo muku ku yi amfani da wannan bayan ɗaurin aure zai haɗa mata lefenta. Na ce babu laifi ai ka ce mun gode. Rambo ya ce akwai kayan abinci mota guda ya ce a kawo. Shiru ne na minti 2 daga bisani na ce ka sanya yara su shigo da su. Da sauri ya ce shi kenan. Fita ya yi da sauri ni kuma na fara ɗaukar kayan ina shiga da su gida. Ɗaya bayan ɗaya. Buhunhunan shinkafa ne da taliya, ledojin magi da jarkokin mai. Kai duk wani abu da za a buƙata ga shi nan har da nama da kifi. Cikin wani kwali an sinke. Rambo ya ba wa wani yaro ƙatuwar takarda an nannaɗe ta da wani abu mai ƙyalli. Muna buɗewa kuɗi sabbi ne dal suka soma zubowa ƙasa 'yan dubu-dubu. Anty Hauwa ta lissafa kuɗin 200,000 sai wata ƙaramar 'yar takarda ya rubuta da Turanci cewa a yi cefane da kuɗin. Dukkaninmu mamaki muke yi. Daga ƙarshe ni na fita na koma cikin ƙawayenmu domin na san zai fiye mun zama a can ɗin. Na je na tadda sun sanya Mima a gaba kowa na faɗa albarkacin bakinsa a kanta. Ɗaya daga cikinsu murna suke taya ta da suka ji wai wa za ta aura sosai suka ji a zuciyarsu cewar ina ma su ne. Na lura ita ma walwalarta ta ƙaru fiye da ta da har yanzu kuma bata san cewar ba da ni za a ɗaura auren ba. Tunda tana gani ni ma sai shirye-shirye nake yi. Hibba bata bar gidan Amjad ba sai da ya rage zafi da ita domin yanda yake jin ransa a ɓace ita kuma duk ta mammanne mishi. Kafin ta fita a gidan ta fito da wayarta ta fara neman lambar budurwar tasa kamar yadda ya faɗa. Bugu ɗaya ta yi aka ɗauka. Hayaniyar da ta yi yawa ne ya sa ni saurin fita soro domin na ga sabuwar lamba ce. Sallama ne na ji shiru ina ƙoƙarin kashe wayar na ji ta yi magana cike da izza. Ta ce sunana Hibbatu ya kike? Cike da mamaki na ce lafiya lau ke fa? Bata amsa min ba ta ce Amjad ne ya bani lambar ki yanzu. Na ji wata irin faɗuwar gaba jin ta ambaci sunansa. Na ce lafiya dai ko? Ƙasaitaccen murmushi ta yi ta ce alfarma nake nema a gurinki kamar yadda shi uban gare ya umarce ni. A jiya zuciya na sauke na ce ina jin ki ki faɗi abin da za ki faɗa min ina da uzuri. A ɗan tunzure na ƙarashe maganar ta. Har yanzu yana tsaye inda yake idon shi tsaye a TV amma hankalin shi yanzu yana kan maganar da Hibba take yi da Asma'u a waya. Yana daga inda yake yana jiyo sautin muryarta. Asma'u akwai zaƙin murya uwa uba kuma sai ka kasa kunne sosai sannan za ka ji maganarta saboda yadda take da saurin baki. Hibba ta ce ya ce min in nemi alfarma a gurinki kamar yadda kika yarje masa zai auri matar da kika zaɓa masa. Ni ma ki yarje masa ya aure ni domin duk cikin ku ni na fi ku sani. Asma'u ta ji wata magana kamar ta shashashai sai ta ga kamar ma da rainin hankali cikinta. Kashe wayar ta haɗe da jan tsaki ta koma cikin gida abinta. Hibba ta sakato da waya a hannunta tana mamaki. Kiran wayar ta ƙara yi a karo na biyu har ta katse ba a ɗauka ba. Ta ƙara kira a karo na uku. Da sauri na miƙe na ƙara komawa sauran a fusace na ce wai me haka ne malama? Kin dame ni da kiran waya. Tsaki na ja cike da takaicin Hibba. Hibba ta ce ke ni za ki faɗa wa magana kin san ko ni wace ce kuwa? Sanin ko ke wace ce bai dame ni ba na san dai ba zai wuce ire-iren 'yan matan shi ba ne irin 'yan iskan ƙaryan nan. Hibba ta riƙe wayar da ƙarfi ranta a mugun ɓace. Ta ce ni kike cewa 'yar iska? Jikina ko a jikina na ce idan ba 'yar iska ba ce ke mece ce har da za ki kira ni a waya ki ce na nema miki alfarma gurinsa ya aure ki. Ni me haɗina da shi me damuwata da shi? Idan aurenki zai yi sai ya nemi amincewa ta. Tare na gan ku ban san sanda kuka haɗu ba. Saboda haka kar ki ƙara kira na a waya kin ji ko? Na ja tsaki kawai na kashe wayar ina jin mugun takaicinta. Lalle ma guy ɗin nan dan rainin hankali ne. Haka kawai na tsinci kaina da mugun jin haushinsa da shi da ya iskar budurwar tasa.
Tsaki kurin nake ja. Hibba ta kalle shi ranta a mugun ɓace, ta ce ka ga abin da ka jawo mini ko? Na lura yarinyar nan ba ta da kirki wallahi sai na koya mata zama a garin Kano. Har ni za ta buɗi baki ta gaya magana irin wannan? Dariya yake cikin ransa ya ce in dai wannan yarinyar ce halinta ya wuce yadda kike tsammani. A zahiri kuwa ce idan kin gama abin da kike yi kina iya tafiya. Hibba ta miƙe ranta a ɓace ta ɗauki jakarta tana faɗin wato ka gama more ni. Ta iska na zagi na ka ƙi ka ɗauki mataki shikenan. Murmushi ya ɗan sosa sumar shi ya ce ni ma rarrashinta nake yi. Kin san ita ce ruhina ba na son abin da zai ɓata mata rai. Hibba ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Lalle namiji ƙanin ajali. Kamar ba yanzu ya gama tattaɓa mata jiki ba, amma dubi yanda yake gasa mata magana mai zafi. A fusace ta fita daga falon, tsaki ya ja mai ƙarfi haɗe da zama cikin kujera yana faɗin sai ka ce ni na kira ta ‘yar iska za ta zo ta dame ni da kukan banza. Zama yana shawarwari a zuciyarsa me zai yi ya ƙuntata zuciyar Asma'u kan abin da ta yi masa. Lalle ta ɗauki bashi domin ba zai taɓa yafe mata ba. Halin da ta sanya zuciyarsa a ciki zai nuna mata shi namijin duniya ne. Jarumi zai danne santa cikin zuciyarsa kamar bai taɓa yi ba. Sai ta gane kuranta za ta gane wautar da ta tafka a rayuwarta. Bayan sallar da Mimi a babban masallacin Juma'a, mai martaba sarki ne ya karɓi wakilcin Amjad duk da cewar akwai wakilansa. Ɗaurin auren ya samu halartar manya-manyan mutane sosai. Abinka da mutum na jama'ar nan labarin ɗaurin auren Amjad ya baza garin Kano da ma kewayenta. 'Yan jarida sun samu abin yi. Da ƙyar ya samu ya fito daga cikin jama'a ya shiga mota ba tare da ɓata lokaci ba ya umarci Dodo ya wuce da shi gidan Girani saboda ya san in gidansa ya wuce wata matsalar ce jama'a gami da 'yan jarida ba za su ƙyale shi ba. To gidan Girani ma cike yake da 'yan uwa da abokanan arzikinta sun zo taya ta farin ciki. Mutanen Chadi ma suna kan hanyar zuwa. Ai kuwa suka yi masa ca aka suna tsokanarsa suna yi masa faɗa. Suna yi mashi magana a fakaice. Inna Suwaiba ce take masa maganar wato ya ƙi ɗiyarta Hafsa gashi nan ya kwaso wa kansa kara da kiyashi. Waɗanda suka san akwai maganar aure su ne suka fahimci inda ba su ji daɗin abin da ta ce ba ko babu komai ai matar mutum kabarinsa ce. Girani ma bata ji daɗin abin da Inna Suwaiba ta yi ba. Tunda ta zo gidan take ‘yan habaice-habaice kai ka ce ƙaram. Shi dai shigewarsa ya bedroom ɗin Girani don har ga Allah baya cikin nutsuwarsa. Ballantana ma ya fahimci abin da innar shi take nufi. Wallahi ko maƙiyinmu idan ya kalle mu sai mun burge shi mun yi kyau ni da Mima har mun gaji. Duk inda muka wuce cikin jama'a sai ka ji suna faɗin wai wace ce amaryar ne tsakanin su biyun. Sai dai Anty Hauwa ta nuna Mimi kawai amma lokaci guda ba za ka bambance mu ba. Sai hotuna muke mu da ƙawayenmu kowacce da ƙatuwar wayarta. Ni ma hannuna riƙe da wayar shi da ya ba Mimi mai fidda mutum. Na sa Munu ta dinga ɗaukar mu hoto ni da Mimi wacce take cikin tsananin farin ciki da annashuwa. Umma ita da jama'arta sai hidima suke yi. Anty Hauwa ko ba a ganin ta. Duk lokacin da ta kawo Mimi wani magani ta ce ta sha Mimi ta ƙi shikenan take fushi da ita. Ni ce na lallashi Mimi akan ta sha. Saboda maganin yana da amfani sannan ta ɗauka ta sha. Magana iri-iri Anty Hauwa take ɗirka Mimi wai lallai sai ta yi duk abin da ta sa ta. Ni dariya kawai nake musu musamman in na ga Mimi na kuka tana shan magani. Yanzu ma gidan ƙawarta ta tafi wai za ta karɓo mata wani turare. Duk Mimi ake so ta yi amfani da shi kafin a kai ta ɗakin mijinta. Ɗakinmu cike da 'yan uwanmu da ƙawayenmu sai surutu kake ji ana shewa. Zancen aure kawai muke yi ina gefe ina canja kayana wayar Mimi ta yi ƙara. Dama tana kusa da ni. Ina dubawa na ga shi ne na ce Mimi zo ki ɗauka. Da sauri ta zo ta karɓi wayar daga hannuna. Ihu 'yan ɗakin suka sa suna faɗin da alama ango ne ko? Yadda kaina ne na ce i shi ne yake kira ya ji lafiyar amaryar shi. Suka fashe da dariya da tafawa suna faɗin lalle yau Mimi za a sha ƙauna. Ita dai fita ta daga ɗakin tana murmushi. Yana kwance kan gadon Girani ya cire babbar rigar jikin shi daga shi sai singileti da dogon wandon arniyar shadda da ya fita ɗaurin aure da ita. Juyi kawai yake zuciyarsa babu daɗi.
Ji ya kawai yana sha'awar jin muryar Asma'u. Ya san hakan ba daidai ba ne, to ya rasa ya zai yi da zuciyarsa wacce take nema ta fi ƙarfinsa a kan Asma'u. Wayarsa ya ɗauka ya kira lambar Mimi yana fatan Asma'u ta ɗauka kamar ko da yaushe. Sai dai saɓanin haka muryar Mimi ya ji tana yi mishi sallama. Limshe idonsa ya haɗe da ɗan cije leɓen shi na ƙasa ya ce, "Momi na, ya hidima?" Mimi ta damƙe wayar sosai, wani irin daɗi yake ziyartar zuciyarta. A hankali ta ce, "Alhamdulillahi." "Ok, babu wata matsala ko?" "I, babu, mun gode sosai da hidima." Murmushi ya kawai yana jin tausayin yarinyar. Ya san so masifa ne, abin da yake ji a halin yanzu ya san shi take ji a cikin zuciyarta. Dole ya girmama mai son shi. Ya ce, "Haka nake so, idan an jima ku shirya, akwai walima da abokina ya shirya muni. Zan aiko da a ɗauke ku a mota." "Ok," Mimi ta ce, "Insha Allahu." Ƙoƙarin kashe wayar yake yi ta ce, "Ko in ba wa Asma'u wayar ne?" Girgiza kansa ya kamar tana kallonsa ya ce, "Ƙyale ta kawai momi na. Za mu gaisa in an jima." Kafin Mimi ta ce wani abu tuni ya tsinke wayar. Yana jin wani mugun ɗaci a bakinsa. Kowane ango yana farin ciki ranar ɗaurin aurensa, musamman idan ya tuna amaryarsa. Amma shi ranar ɗaurin aurensa ta zame mishi ranar baƙin cikinsa. Asma'u ta cuce shi. Bai taɓa tunanin zai faɗa ruɗani na so irin wannan ba. Dole ya yi ƙoƙarin sa Mimi cikin zuciyarsa ko don ya haddasa wa Asma'u ciwon zuciya kamar yadda take ƙoƙarin haddasa masa. Wannan ita ce shawarar da ya yanke. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.